In ana harkar gwamnati ba wuri ba ne na ɗaukar da hankalin al'umma, ka je ka yi abu na ɗaukar da hankali ka zo kana ta maganganu daban-daban. So in bai bari ba, wallahi mu a daidai da shiya, kowa taɓa Matawalle wallahi sai mun taɓa shi, kowane ne shi in dai faɗin Najeriya ne. Na ƙalubalanci duk ɗan gwamnatin PDP da ya fito yanzu cikin wata 7 8 da suke ciki ya faɗa min aikin project guda biyu uku wanda sun ka aza. Sannan abun kunyar da gwamna mai ci yanzu ya yi, wallahi tallahi duk ɗan jihar Zamfara ya kamata ya kyamaci Dauda Lawal Dare. Saboda mi mutunan da an ka kashe mutane duk an hana mu zaman lahiya, banda Matawalle ya ɗauki matakai ga local government ɗin ga ta ƙarƙashin shi ya tura sojoji, ya tura duk ko'ina a tabbatar da an samu tsaro. Ba dan shi ba bai taɓa hitowa ko ga gidan rediyo ya jaji ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci cikin wannan tattaunawa ta musamman, inda yau ma a kamar da kuke gani muna tare da sharan ɗan gwagwarmayar siyasa nan daga jihar Zamfara, wato Comrade Anas Abdullahi Kaura, inda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman batutuwa da ya zo da su. Comrade, za mu so ka yi sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdulrahman, kamar dai kullum a yau na fito ne domin in taka ma wani tsohon kwamishina na tsohon gwamna Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya ci amana Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, a watan chief of staff na gwamnatin Dauda Lawal Dare. Na ji ya fito yana wasu maganganu a kan tsohon gwamna kuma minista na tsaro yanzu Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. So na fito ne domin in taka mai burki kuma in faɗa mashi bakin rijiya ba wurin wasan makafu ba ne. Domin abin da ya sa na gaya mai hakan ga Matawalle ba sa'a ta ba ne. Ya hita harkan Matawalle, ya hita maganganu kan Matawalle. Saboda Matawalle ya yi abun da Zamfara ko maƙiyi Allah yana yaba mashi kan abubuwan da ya yi. Su abin da ya sa suke ta fitowa, babu abin da suke iya fitowa su ce sun matalaka cikin wata 7 ko sun al'umma cikin wata 7, sai ɗauko laihi, wane ya yi laihi, wane ya yi laihi. Mun ta ƙalubalantar su kafafen sadarwa daban-daban, muna cewa muna son su fito su faɗi aiki ɗaya da sun kai cikin faɗin jihar Zamfara wanda za su iya ikirari da bugun gaba da shiya. So na tarar da wani faifan bidiyo wanda abun kunya, abun bakin ciki, a ranar da shi Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, ya dawo daga tafiye-tafiyen shi waɗanda ya saba, kawai sai muka hange shi can Tudun Biri ya je wajen, me ake ce mashi, ya je wajen yi ma mutane jajen abin da ya faru. Amma abin da zai baka mamaki, Malam Abdurrahman, abin kunya, abin takaici, a wata ne 7 sama mulki, cikin na 8 yake yanzu, an yi kashe-kashe local government daban-daban, cikin local government 14 babu inda ba a shiga an ka kashe mutane an ka ɗauka ba. Shekaran jiya aka shiga Zurmi, aka kai masu farmaki, aka ɗauki mutane, banda Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kai masu ɗauki na sojoji, an ka ta ɗauki ba daɗi tun daga ƙarfe 4 har ƙarfe 6 har 7 ana ɗauki ba daɗi tsakanin sojoji da su waɗannan barayin daji, har Allah ba su nasara suka tare garin suka kasa shigowa. Yanzu ya shiga ɗaukan dazuzzukan nan matakai kala-kala shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun. Amma shi wanga gwamnan Dauda Lawal Dare yana cewa ne ya wace ya wace ne da maganganu ne na abubuwan da ya saba. Daga Tudun Biri sai ya tsallake ya Kaduna, ya tafi wurin kallon aikin da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yamma al'ummar jihar Zamfara na gidaje. Wai abin da zai baka mamaki, duk tsawon watannin da an kai wata 7 ba su taɓa hitowa sun ka ce wai gidaje wai za a mallaka ma wasu suwa, wai sai yanzu suka cewa sun ceto wai gidajen jihar Zamfara. To tun wata 7 mai gidajen suke hannun wani suke, ba su taɓa hitowa sun kai magana ba sai yanzu. A to Muktar Lugga, ina so in taka maka burki, kar ka sake fitowa kai maganar Matawalle, kar ka sake fitowa kai maganar Matawalle, biyu kenan. Kar ka sake fitowa kai maganar Matawalle, uku kenan.
To amma kar ya zamana a ce ku za ku iya kalubalantar wani amma ku ba ku sa kalubalance ku ba ka Yana da damar da zai kalubalance ku a siyasance.
Wallahi zindin za mu maka. Da aka ci Malam Abdulrahman, wannan mutumin da nake baka labari, chief of staff, tsohon maci amana ne. Bari mu faɗa maka dalilin da yasa na ga maka wannan magana. Kwamishina Yamma Abdul Azizu shekara 8 yana kwamishina tare da shiya.
Amma ran da Abdulazizu ya ce ga inda za yaran nan ya ci amana ta ya koma PDP. Kuma in yau an ka anshi mulkin ga, gobe sai ka gane shi gaba gaba wurin dawowa wurin gwamnatin Matawalle. Dama shi dan ba kai ne sai inda gwamnati. Dama shi dan kore ne, kuma abin da zai baka bakin ciki, shi fa kamar hoto yake, kamar ya fi kowa azarbaɗi, tun daga deputy gwamna, chief of SSG, chief of staff, head of service, duk wanda ka sani wa'yan gama karabban gwamnati, wallahi hoto suke ga gwamnatin ga. Dukkan su babu abin da suke iya faɗa ma gwamnati, babu abin da suke iya yi.
To amma menene laifinsa dan yana yin siyasa don gina kansa da ƙarar da kansa?
Akwai kabal wa'anda aka kawo ga gwamnati suke tsawantar da komai. Na'am. Kace me?
To menene laifinsa dan yana yin siyasa don ci gaban a rayuwarsa da kuma a jama'arsa? Ai dama siyasa an ce a duniya ake amfana da ladanta.
Ka san Allah Abdurrahman ko ruhate bai taɓa ci ba. Tun da ya ka zaɓi muna da tarihin ruhate bai taɓa cin ruhate ba. Kuma a gari ne na Maru local government inda yake ikirari Maru local government, duk da kujerar ba ta Maru local government ba ce, ta Gusau local government ce, suruki ne an ka ba ita ya bashi. So kaga shi yasa kullum nake cewa chief of staff an Gusau local government ne. Saboda ba kujerar shi bace, mata ce an ka ba ita an ka bashi kujerar. So ina faɗa maka babu wani mutum ɗan siyasa mai burin ya siyasa da Muktar Lugga. Saboda na farko dai betrayer ne, maci amana ne, duk wanda ya goya shi sai ya zubar da shi. Abdulaziz Yari shekara ta 8 yana mai kwamishina, babu arziki da abun da bai buɗa mai samu ba. Amma rana guda yan mu Abdulaziz Yari Abubakar Butulci, duk ko wanda ka siyasa yan mu Abdulaziz Yari Abubakar Butulci na karnin da an ka hito kamar kwamishina shekara 8, to babu wanda baka yan butulci duniya. Sannan muna da kisa-kisan irin ɓannar da ya yi a ma'aikata ɗaya da zanna.
Anya ka bincika kuwa?
Da ya ka ji, muna da abin ga muna da record na ɓannar da ya yi ma'aikata ta da zanna. So ina faɗa mai ya shafa maka ne lahiya. Abin da ya sa maka sassauta mai saboda ba lahiya ta isa ba. Muna mai addu'a Allah ka bashi lahiya. Kuma in muna faɗa mai wanga ba wuri ba ne inda 'yan nanaye ke zama suna maganganu da tun a ga dama. So wuri in ana harkar gwamnati ba wuri ba ne na ɗaukar da hankalin al'umma, ka je ka yi abu na ɗaukar da hankali ka zo kana ta maganganu daban-daban. So in bai bari ba, wallahi mu a daidai da shiya, kowa taɓa Matawalle wallahi sai mun taɓa shi, kowane ne shi in dai faɗin Najeriya ne. So muna faɗa mai babu doziya ta wadda ba mu da ita.
To amma
Matawalle ba ayi ne ba ne, ko mai gida ne da abu ko mai gidan shi da abu local government.
kada a ce fa za ku zame wa talakawan jihar Zamfara ƙalubale. Kuna hanawa a fito a ƙalubalance ku akan abin da kuka yi ba daidai ba. Idan babu irinsu, ta ina talakawa za su iya fitowa su haska muku inda ya kamata a ce an bi domin an gyara wani abu da ya kasance ana tafi da shi a gwamnatance ba bai kamata ba?
Malam Abdulrahman, tsaya in kai ka nan, ka yi hira da ni ya kai kusan so 5 ko 6. Na ƙalubalanci duk ɗan gwamnatin PDP da ya hito yanzu cikin wata 7 8 da suke ciki ya faɗa min aikin project guda biyu uku wanda sun ka aza. Na farko kenan. Na biyu, na ƙalubalance su a kawo mutum guda wanda an kama alheri cikin wata 8 wanda ka jin daɗin wannan gwamnatin. Na ƙalubalance su a kawo wani abu na ci gaba guda wanda an ka kawo ga harkar insecurity, saboda ita sun kai kamfe da ita, ita sun ka faɗa ma talaka cewa cikin sati guda za su kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Babu abin da ya rage sai abin da ya ƙaru. So irin wannan ni na taho wannan freedom taku na faɗi aiki ya ɗari 3 wanda Matawalle ya cikin kwana ne 100. Duk gwamnan da an Najeriya ya yi bukin cika kwana 100 na ƙaddamar da ayyukan da ya na kwana 100, amma gwamnan jihar Zamfara bukin da ya yi shi ne yawo. Dauda Lawal Dare ya cika kwana 100 bisa jirage, ya cika kwana 100 cikin ƙaryayyaki, ya cika kwana 100 cikin takale-takale illar gwamnati da ta wuce, ba shi ci gaban gwamnatin da ya kawo ba.
Amma a halin da jihar Zamfara ke ciki, wani biki kake so kuma ya yi?
Yanzu abin da zai baka bakin ciki, tsaya ka ji Abdulrahman, tsaya ka ji Abdulrahman, za baka time kamar tambaya, bari in gama maganganuna. Abin da zai baka bakin ciki, Ƙauran Namoda local government sai da an kai wata guda local government ɗina ana shiga, ana kashewa, ana ɗauka. Ba dan da Matawalle ya kawo mana local government ɗauki, ya canza sojoji, ya zuba wasu sojoji ba. Duk da wannan abin da yake faruwa, ran da an ka shiga wata guda an ka kore mutum ya yi 2,000 ga ranar na ya ratsa garin Ƙauran Namoda, ya wuce bai tsaya musu jaje ba, bai yi musu tega rediyo ya musu jaje ba, ya ratsa te Katsina wurin bikin kaddamar da kayan da Dikko ya sayi zai rabawa. Kaga na farko kenan.
Ga ranar da an ka ɗauke mutane a unguwa ta mutum 14, an ka kashe mutum guda, ga ranar ya haye jirgi ya tafi Imo State, an ka bashi campaign coordinator na zaɓe. Ga ranar da aka kashe mutane Maru Local Government, ga ranar mun ka cince shi wurin Fodo a Ingila. Ga ranar da an ka ɗauke mutum 100 da wani abu a Maru Local Government, ga ranar ya haye jirgi ya yi Dubai. Ga ranar da an ka kashe mutane hanyar Ɗan Sadau, ga ranar mun ka cince shi wurin ɗaura aure yana rawa. Shi hukumar da nake faɗa maka Lawan Dari yana rawa, yana disco, ana Dauda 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 cikin mutane, ba rayukan al'umma a gaba ne ba. So ina faɗa maka, shi wannan mai fitowa yana wa'annan maganganu kutan loka abun kunya kama ne. Maru Local Government kake tinƙaho da ita, ita ka fito an shiga an kashe ma'aikatan tsaro, an kashe mutane a cikin Maru Local Government, baka taɓa fitowa kan musu jaji ko ka hito kai bakin ciki kan abin da yake faruwa ba matsayinka na chief of staff. An shiga cikin Maru Local Government Ɗan Sadau, an kashe mutane har Ɗan Sadau, an ƙone motocinsu da kayayyakinsu, an yi garkuwa da su, bai taɓa hitowa ya musu jaji ko ya hito ya magana akan abin da ya faru da su ba. Yanzu haka mutum 115 suna hannun bandit, bai taɓa hitowa ya wata magana ba. Amma illan Matawalle ya kabeɗa ya gano ina Matawalle ya ɓanna. Duk abin da suke faɗi mun ƙaryata su, mun ce kuma in suna da hujja su je kotu, ba baki za su faɗi ba. Waɗannan gyare-gyaren da ya gani da ya isko an yi cikin cale-cale ɗin da an kai na Kaduna, Dauda ya yi su. Dauda ya faɗi waɗanda ya yi, shi ya hito ya ƙaddamar da waɗanda ya yi, ba duban wanda wani ya yi ya yi criticizing ɗinsu ba, ya kawo ƙarya ya ƙaga ya ce wai an ta a sarrafar da kayan ne, wai ya taro su duk cikin wata 7, duk sarrafar da kayan ne ake yi, sai yanzu ya taho sarrafar su. Ya ga bai iya irin wannan aikin har ya mutu ga rayuwa ta bai iya irin wannan aikin. Shure-shure ne bai hana mutuwa. Ka san kamar dabba ce, in kai yanke ta kamin ta mutu sai ta ta shure-shure tana halibin kawa. To shi ne suke yi, kuma babu yadda za ku karkatar da hankulan al'umma. Duk wanda ka ga yana wanga abun, kwamishina ya riƙe na mayanin duk ɓannar da aka yi jihar Zamfara, ya san ɓannar da ake yin kutan lugga a jihar Zamfara. Ya riƙe kwamishina, su ne suke illegal mining a Zamfara, su ne su Mukhtar Lugga, kuma Mukhtar Lugga ke ɗaukar nauyin Ɗan Bilki Kwamanda. Mun samu resource da kuɗin da ya tura mai da duk abin da ya tura mai. Ɗan Bilki Kwamanda kama ganganu akan Matawalle, Mukhtar Lugga ya ɗauki nauyi ne, saboda shi mun yi hira da shi sosai, kuma shi ya faɗa mana Ɗan Bilki Kwamanda cewa Mukhtar Lugga ya ɗauki nauyin shi. Sannan Mukhtar Lugga na ɗaya daga cikin mutanen da suke illegal mining a Zamfara, saboda ya riƙa kwamishina na mining lokacin Abdulaziz shekara 8. So babu a ɓannar da aka yi Zamfara, babu abun da bai sani ba cikinta, ba illar da bai sani ba ta abin da ake waruwa jihar Zamfara, ya santa kuma mun sani. Sannan in baka yi mana shiru ba, wallahi za mu ɗauko fayil ɗinka, wallahi ba mu raga maka. Duk wani wanda ya ce mutum wanda can sai mu ce wani can can.
To amma shi kenan yanzu a jihar Zamfara babu wanda zai fito kenan ya bayyana ra'ayinsa ko kuma ya ce gashi ko kun yi ba daidai ba, sai kun fito kun masa ca. Anya a tafi haka kuwa?
In za ka faɗi, faɗi abin da mutum ya yi na gaskiya. Su 'yan ƙazahi ne, 'yan ƙage ne, 'yan yarfe ne, 'yan cin zarafi ne. Duk abin da ya sa kaga dukkansu su ne sun ka taru ire-iren su Mukhtar Lugga, saboda yana da alaƙa da Ɗan Bilki Kwamanda. Shi ne ga lokacin ya ba Ɗan Bilki Kwamanda dama ya shiga cikin daji ya yi illegal mining. Ciwon ga Mukhtar Lugga ɗin, yana gaya maka, shi ya ba shi dama. Shi yasa da ya zaƙe Ɗan Bilki Kwamanda ya ji daɗi, har sai ya hito na a gensa, saboda ya gama tawalla zai dawo. Duk wanga burkusun da kaga suna yi saboda sun gama tawalla zai dawo gwamnati, kuma zai taka musu burki. Dan duk wanda ka illegal mining ɗin nan ka sa mashi kwashin makatu.
Wai a ina ka samu labarin cewar Matawalle zai koma kan mulkin sa ne?
Da kidnapping da kashe mutane da ake yi, babu abin da ba su sani ba. Masu illegal mining sun san komi, dan sun san duk wanga bala'in da ka faruwa, sun san inda ya faruwa, sun san dalili ne.
Na ce a ina wai ka samu labarin cewar Matawalle shi zai dawo mulki ne, ganin cewar suna ganin fa sun fi ku ƙwarin gwiwa, kotun ma an je ta kolin su za su samu nasara saboda suke da rinjaye?
Bari in faɗa maka wata magana. Sun fito sun ta maganganu lokacin da an kasa inconclusive. Maganar da sun ka fito suna yi, sun faɗi sun ce suna da ratar ƙuri'a 77,000 da mu. Don haka sun yadda zaɓe za a tahiya. Ka san abin da ya faru? Ka san shi wanga gwamnan Dauda Lawal Dare ya nemi gwamna by all means saboda ya sami immunity. Saboda ya san ɓannar da yamma Najeriya wadda Tinubu wallahi ko ɗan da ya haihuwa ciki ne ba zai ƙyale shi ba. Mun ta roƙon Allah ya aji kujera ta ya tuhu ta yi inconclusive, saboda mun san da ya aji ta wallahi definitely immunity ne ya ƙare, sai an kama shi.
To shi yasa ya sauri ya yi filing, ya yi appeal. Ai ba appeal ɗin dole ne sun ka tai, dan sun san result ɗin Maradun muna da gaskiya kan shi. So kuma Allah mun ka ce dan su zalunci sun ka shigo da shi, akan zaluncin suke har yanzu ba su gane abin da a gaskiya ba. Shi yasa Allah ya dabaibaye su, ya hana musu tsayawa su yi abin da an na kware wanda al'umma za su ce eh, sun yi abin kirki, sun yi abin ƙwarai. Kullun cikin da ɗan laihin wani, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Kai da kake illegal mining, kabba wasu 'yan jihohi dama sun ka shigo suna illegal mining. Duk ɓannar da ke faruwa jihar Zamfara ka santa, kuma ka san yadda aka yanta, kuma kana da hannu cikin ɓannonukan da suka faruwa, baka taɓa hitowa kai yi magana ba. Ka gayyato ɗan wata jiha kun zo kun kashe jihar Zamfara. Wai kai ne kake iya hitowa yanzu ka ce wai wani zai karkata da dukiyar al'ummar jihar Zamfara? Kai baka ga rayukan da sun kasalwanta kan illa da ka kawo ma jihar Zamfara ba ta illegal mining, ba ganta ba, sai yanzu kaka tahowa kana magana akan wani zai karkatar da dukiya al'umma. Kai rayukan da kai sanadiya sun karkata. So dan hakan ga mu ga Allah mun ka dogara.
Amma wanda yake tare da gwamnati, wanda yake tare da gwamnati, ya za ka ce yana yin illegal mining bayan ka ce shi ne kwamishina a wannan lokaci, kuma wannan abu da suke yana daga cikin abin da yake samar wa jihar ci gaba?
Na na ce maka ai harkan mining tana da ƙa'idodi. Ba Zamfara State Government ɗaya ke baka takardu wayanda zaka cika ƙa'idar yin mining ba. Duk wanda zai fito yana mining a faɗin jihar Zamfara illegal ya kai ne. Because number one, akwai process na gwamnatin tarayya. Sannan ka zo ga jiha. Mun yi bincike ga jiha ga inda an ka hito da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi bincike. Mu yasa 'yan kwamiti na bincike duk wani wanda ka hurɗan nan, kuma mun samu sunan Ɗan Bilki Kwamanda a ciki. Mun samu sunan Muktar Lugga a ciki. Duk wanda ka hurɗan nan bai da takardu, bai da lasin na yin mining a jihar Zamfara, illegal suka yi ne. Kuma na ta ba da labari in 1 kilomita ne ban isa in taka in tafi ba, amma su in 90 100 kilomita suna cikin daji suna mining. Kuma barayin nan ba su taba su ba, su ce musu komi, saboda ni akwai wani abu kullalle tsakanin su. To irin waɗannan da na haɗa ta jihar Zamfara, wai har yaka hitowa yana wani ikirari ya ce wani wai kaza yake yi.
Wai cewa suke ɗan wannan lokaci da suka samu canjin gwamnati. Magana suke ɗan wani lokaci da aka samu sauyin gwamnati, tsaro ya fara inganta a jihar ta Zamfara, shi yasa suke gani akwai damar da za su je su ci gaba da wannan a sana'a ko kuma wannan aiki na haƙar ma'adinai.
A tsaro kam ya fara inganta yan kwanukan gada an ka ba Matawalle minista. Shi kan wannan gwamnan yawo, gwamnan waɗi babu cikawa, gwamnan saman jirgi, gwamnan kullum saman iska, gwamnan da bai zama ga jiha. Ina son wani kokin al'umma jihar Zamfara. Ba ka zama ga jihar ka, kullum kana saman jirgi, kullum waɗi babu cikawa. To me ka sani na al'ummar ka? Yau idan ya kula da al'ummar jihar Zamfara, duk lokal government 14 babu inda ba a shiga an kashe mutane an ka ɗauka ba, bai taɓa zuwa ko gidan rediyo ya musu jaje ba ko ya taka ga ƙafa, amma mun cince shi shekaran jiya da dawo daga Dubai, wurin yawo ne na ƙasashen da ya ce sai ya faɗa Tudun Biri. Al'ummar Tudun Biri sun yi al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya tun wata 7 bai taɓa zuwa jaje ba, bai taɓa hitowa gidan rediyo ya musu jaje ba, sai Tudun Biri ya iya taka kafa ta ya tafi wurin ya musu jaje abin da ya faru da su ba. Amma da Bello Muhammad Matawallen Maradun, duk harkar insecurity da kaga an samu ɗan kwanukan ga na ɗashe minista ne ya kafin duka dazuzzukan nan ga sunan ya hito, kana ji ne yana maganganu ta kafafen sadarwa, ya ɗauki mataki wuri kaza, ya ɗauki mataki wuri kaza, ya ɗauki mataki wuri kaza. To su wanga matakin abba su son ana ɗauka, saboda in ana ɗauka sai to wannan mining ɗin da suke yi ba za su ci gaba da yi ne ba, don sojoji ba za su ba su ba, sojoji za su tona masu asiri. Sannan duk wanda sun karika wurin ba ji ba ba sani ba sabo. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ce to yi fire for fire, duk wanda sun kar ka irin wannan wurin su bashi wuta. To wanga abin da ya dame su, an matsa musu kwana biyu, an matsa musu, an matsa musu, sojoji sun matsa musu, sun korike mutanen su daga mining, sun korike su cikin dajin.
Wani
To shi yasa kaji sun fito yanzu kafafen sadarwa suna ta ɗauko soke-soke da maganganu mara daɗi suna faɗi domin wasu karkatar da hankalin talakawa, wanda talaka ya riga ya fahimci menene gwamnatin rescue ta ƙarya.
Wani zai mamaki idan ya ji kana faɗan waɗannan kalamai, a ce 'yan jihar Zamfara masu kishinta kuma da suka yi riƙe mukamai a gwamnatance ba sa kishin tsaron jihar Zamfara, kansa kawai suka sani. Anya wani ba zai ce idan ku ne rufe ba, kawai adawa ce kuma a ɓangaren ku?
Wane ne ke kishin jihar Zamfara? Ka san 'yan kishin jihar Zamfara? Dukkan shugabannin da mun kai, bari mu faɗa maka waɗanda zan iya lissafa maka 'yan kishin jihar Zamfara.
Ko ba zan ce maka ba, 'yan kishin jihar Zamfara su ne masu yaƙi da banditiri ɗin da ke faruwa jihar Zamfara. Kai da kake kai yi kwamishina shekara 8 under solid and mineral, ka je babu ɓannar da ba a yi da kai ba. Duk su ɗan balki komanda Muktar Lugga su sun ka gayyato su, suna nan, mun samu fayil ɗin su, kwamiti ɗin da an ka samu wancan karo. Next hirar da zan yi da kai, zan hikkar da su in gwada maka sunayen su. Mutum sun hi 100 wannan Muktar Lugga ya gayyato daga jihohi daban-daban, sun ka zo sun ka kashe jihar Zamfara. Sun ka zo suna illegal mining. Wannan matsala tana faruwa da mu, kuma Muktar Lugga ya gayyato su suka zo jihar Zamfara sadda yana kwamishina na mining na solid and mineral abin nan ne. Sannan shi yake ɗaukar nauyin su yanzu. Duk maganganun da suke yi da protest da ake yi Abuja da press conference da ake yi Abuja, duk Muktar Lugga yake ɗaukar nauyin su. Yana sa su suna fitowa suna ɓata gwamnatin Tinubu, yana sa su suna fitowa suna kare wai abin da a target ɗinsu su kare Matawalle. Babu iya kare Matawalle, saboda abin da yasa suke son su Matawalle, su to yan gama maganganun kan Matawalle, wai suna ganin shi a ginshiƙin Tinubu a nan arewaci, saboda ya zama campaign coordinator na North West, kuma ya yi delivering ɗin jihohin yadda ake so su sufuli. To shi yadda bai su aka 2027 da shi, so zai masu illa, PDP ta gurgurce. To shi yasa suke ta yaƙi. Yau Muktar Lugga ya ɗauko waɗanda gasa su yi protest, yau ya ɗauko waɗanda gasa su yi press conference, jibi ya ɗauki waɗanda kamfanuka da mutanen da ba 'yan jiha ba ya kai su su je suna illegal mining. Duk illegal mining ɗin da ake yi jihar Zamfara, shine ciyaman na illegal mining, wanda gaba ɗaya shi gaito waɗanda ba 'yan jiha ba sun ka zo suna wannan illegal mining ɗin, ana kashe al'ummar jihar Zamfara.
To, menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya lokacin da
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara su fahimta cewa wannan Muktar Lugga ba masoyinsu ba ne. Sannan abun kunyar da gwamna mai ci yanzu ya yi, wallahi tallahi duk ɗan jihar Zamfara ya kamata ya kyamaci Dauda Lawal Dare. Saboda ni mutunan da an ka kashe mutane, duk an hana mu zaman lahiya, banda Matawalle ya ɗauki matakai ga local government ɗin ga ta ƙarƙashin shi, ya tura sojoji, ya tura duk ko'ina a tabbatar da an samu tsaro. Ba dan shi ba, bai taɓa hitowa ko ga gidan rediyo ya jaji ba, bai taɓa zuwa ya jaji ba. Amma yau an cince shi Tudun Biri, ya tafi shekaran jiya wurin yi masu jajikan abin da ya faru. Al'ummar Tudun Biri sun yi al'ummar jihar Zamfara. Ya kamata al'ummar jihar Zamfara su fahimci cewa wannan mutumin ba masoyin su ba ne. Sannan Muktar Lugga da shi an ka riƙa an ka kashe jihar Zamfara, da shi an ka kashe jihar Zamfara. Duk wani bala'i da ka faruwa jihar Zamfara, da shi an ka kulla shi sadda yana commissioner na minerals and solid and mineral ɗin nan. Dan haka kai baka ga wani wanda zaka yi to kai maganganu ba, ko kai to ka ce Matawalle, Matawalle ba warin ka ba ne, akwai ba warin ka ba ne. Ko ni nan ne da ai yaron Matawalle, wala ba ka faɗa man ga faɗa. Kuma in ka shirya na shirya, gobe ka fito ka yi maganar Matawalle, na san layukan da zan ɗauko maka sun yi 10 waɗanda zan faɗi su a nan kafar taku, ya hito ya sake wata magana.
To, muna godiya Comrade Anas Abdullahi Kaura da wannan lokaci da ka bamu a sallama da masu kallon mu.
Yawwa, ina godiya sosai Malam Abdurrahman. Wassalamu alaikum.
Masha Allah, ko huta lafiya, sai ku ci gaba da bibiyan, muna godiya.
Na gode ƙwarai, na gode.